والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine maraicen ranar Alhamis, 24 ga watan Muharram, hijira 1443, wadda ta yi daidai da ranar 2 ga watan Septemba, miladiya 2021. A darasinmu muna yin Riyadus Salihin, a inda muka ƙare zuwa hadithi na 1060 zuwa da 61, babin da ya yi magana a kan falalan jiran sallah. Shine hadithin Abu Huraira da ya ce ɗayanku ba zai gushe ba a sallah yake, matuƙar sallah ta zamnar da shi, ba abin da ya hana shi tafiya gida sai jiran sallah. Haka hadisi na biyu na 1062 ya ce lallai mala'iku suna yin addu'a ga ɗayan kuma dama yana a wurin sallah wanda ya yi sallah a cikinsa, matuƙar bai tsaya labari ba. Mala'iku na cewa Allahumma gafir lahu, Allahumma arhamhu. Wannan hadithin Bukhari ne. Haka muka yi hadithinmu na uku, shine na 1063, wanda ya ce ya zo daga Anas radiyallahu ta'ala anhu, inda ya ce lallai manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana ya jinkirta sallan isha. Lallai manzo alaihi salatu wassalam wata rana ya jinkirta sallar isha har ta kai ga rabin dare. Kamar ka ce ƙarfe 1 na dare kenan ko 12. Zuwa can Anas ya ce sai ga ma'aiki alaihi salam ya shigo masallaci, ya leƙo da huskarsa. Muka shirya sahu, muka sallaci sallah. Bayan ya sallame, sai ya juyo da huskarsa, sai ya ce mana, mutane sun yi sallah sun kwanta, amma ku ga kunan zamne ba ku tashi kuka yi sallah ba saboda jiran da kuka yi. To lallai ne ku sani cewa tun daga sadda kuke zamnan nan a cikin sallah kuke tsawon jiran da kuka yi. Bukhari ya ruwaito wannan hadithi. So in ba a manta ba, a kan nan ne muka kwana a ƙarshen hadithi na 1063. So yanzu za mu tashi babi na 12 a cikin Kitabul Fada'il. Shi wannan babi na 12 zai yi tsokaci ne umuman akan fadlu salatil jama'a, falalan sallah a cikin jam'i. Allah ta'ala yana buƙatar kasancewar masallaci a matsayin wurin rayawa. Shi yasa muka yi hadithi na baya cewa idan kuka ga mutum yana zarya zuwa masallaci, to ku shaida shi mumini ne. Allah ne ya ce inna ma ya'muru masajidallahi man amana billah.
Waɗanda ke raya masallatayyan Allah su ne muminai. To fassarar wannan yana nuna mahimmancin sallar jam'i. Kakab rayuwar ma'aiki alaihi salam, sallolin jam'i baya yin su a gida, yakan yi su ne a masallaci, kamar yadda mafiya yawancin nafilfilinsa baya yin su a masallaci, yakan yi su a gida. Saboda haka akasi sallolin farilla, to an so kada mutum ya yi su a ko'ina sai a masallaci, amma nafila an so ya kai mafi yawancinta zuwa gida. Har ma yana cewa kakkumai da gidaddajinku kamar makabarta, kwanciya kawai ke shigo da ku kenan, ma'ana ku sanya wani sashe na sallolinku a ciki. To amma kuma rayuwar shi kakaf ta bayyana ma'anar wannan hadisi ta yadda ba a gan shi yana sallar farilla a gida ba. Hakanan in an lura, sallar jam'i sallah ce wadda Allah ta'ala ya ƙarfafa magananta a wurare daban-daban, kamar da yake cewa warka ma'ar raki'in wa taqallubuka fi sajidin wa idha nudiya lis-salati. Duka wannan nuni ne da ishara zuwa ga mahimmancin sallar jam'i, cewa ka yi ruku'u tare da masu ruku'u, ma'ana sallu ma'al musalli. Wannan yana nuna sallar jam'i. Ha kuma in muka kalli hadithai, baya ga aikinsa alaihi salam, sai faɗarsa, maganganunsa da ke nuna mahimmancin sallah a jam'i, tun daga batun falalar lada, kamar yadda za mu ji hadisan a jere, zuwa ga kuma irin yadda alaihi salam ya kaurara magana, ya ƙarfafa ta akan abin da ya shafi mahimmancin sallah a jam'i. Ya faɗa cewa ba don kada ko ba don mata da ke cikin gidaddaji ba da ƙananan yara waɗanda sallar farilla ba wajibi ba ce a kansu bare yin ta a masallaci, ya ce da na yi umarni an tayar da sallah, sannan sai in tsam in gane suwa da waye ba su shigo masallaci ba aka yi sallah da su, ni kuma sai in tafi zuwa gidaddajin wanda ba su halarci jam'i ba in banka ma gidajen wuta. Wannan ba don komai ba saboda nuna ma'aiki ba zai siffanta uquba ba ga aikin da ba farilla ba ne, ga aikin da barin shi ba laifi ba ne da ya kai ga zama kabira daga kaba'ir. Shi ya sanya sallar jam'i, mazhaban Malikiya sun ce sunna ce mai ƙarfi, amma dalilai da mazahib na muhaƙiƙuna na nuna kusan yin sallah a jam'i wajibi ne, ba wai sunna ba. In ba ka yi sallah a jam'i ba, sallar ka in ta cika sharuɗa da ƙa'idoji da rukunai da farillai da sunnoni, to sallar ta yi, amma ka yi laifi, ka yi zunubi, ka saba doka. Shi sa in ba ta ƙure ba ta yadda ba yadda ka iya, to ko da an sallame sallah a hararowarka yanzu a masallaci, duk da haka ka taka ka tafi masallacin, za ka iya samun wanda za ku yi jam'i ko da na biyu ne tare da su. To sai mu zo zuwa ga falalal da ke cikin yin sallah a jam'i, ma'ana gwaɓi da kaurin ladas. Shi kuma wannan baya buƙatan makwatance, don kowanenmu ya fahimci abin da ya fahimta. An Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala: salatul jama'ati afdalu min salatil fadhi bi 27 daraja.
Muttafaqun alai. Ruwayan nan ta zo ne daga Abdullahi ɗan Umar, wanda ɗaya ne daga cikin malamai masu ilimi na sahabbai. Shi Abdullahi ɗan Umar shi ya hakaito ruwayan, ko shi ya rahotantar rahoton da ke cewa ma'aiki alaihi salam ya ce sallar jam'i, ma'anan sallar da kai a cikin jama'a tare da liman, kuma aka fara ta da kai har aka gama, to wannan sallar da ka samu a jam'i afdalu min salatil fadhi, ta fi sallar mutum ɗaya wadda kai kai ɗaya, ko da kuwa a masallaci ne, bare kuma a gida. Ta fi sallar da kai kai ɗaya bi 27 daraja, da lada da ta kai 27. Ana hararo kenan kamar kai wacce ka yi ladarta ɗaya, wacce kuma kai a jam'i ladarta 27. Ko kuma in an baka lada 1000, to in ka yi ta a jam'i za ka samu ƙarin 27. Muttafaqun alai. Wanda lada daraja guda ɗaya na iya yiwuwa ta zama sanadin samun rahama da rahama da falala da tausayi na Allah, kuma rasa lada ɗaya na iya jawo ma bawa matsala. To bare a ce lada ba biyu ba, ba uku ba, ba biyar ba, ba 10 ba, har 27. Wanda idan ka siffanta ladar, to ƙaramin takadiri a ce maka in kai sallah a jam'i, me ka fi so a rayuwarka? Muƙaddara ka ce gidan zama, to za a baka gidaje 27. Ko kuma mota, za a baka motoci na alfarma 27. Ko kuma muƙaddara a ce a'a, abin da ka fi so tsabar dukiya, to za a ce za a iya yiwuwa idan ka yi ita ɗaya kana da miliyan 100, amma idan ka yi ta a jam'i kana da ɗarin nan sau 27. To ko cewa aka yi miliyan 1 za a baka a matsayin kayi ta kai ɗaya, amma idan kai a jam'i miliyan 27 za a baka, la shakka ba mai sauraren ɗayan nan 27 zai hari, saboda yadda muka san kawunanmu da son abin duniya. To lada ta fi dukkan abin da za ka sawwara mai mahimmanci, wanda don tsananin mahimmancin lada, da zaran ɗan adam ya rasu ba zai iya nemo ma kanshi lada ɗaya ba, sai wadda ya tanada ma kanshi kafin mutuwa. Su wannan yana nuna mahimmancin lada. To sai aka ce ɗaiɗai har 27 mutum zai samu in yayi sallah a jam'i. To kun ga wannan na nuna a dage a tittille, kuma samun sallah a jam'i yana faruwa ko da da raka'a ɗaya ta ƙarshe. To amma fa ya kamata a sani, wanda ya samu complete gaba ɗayan sallah ya fi wanda ya samu wani sashinta daraja da lada. Saboda haka da zaran ka rasa wani sashi na sallah, wanda ya samu duka ya fi ka. Haka kuma za a tafi har ya zuwa ga wanda ba ma samu duka ba ma har ya yi nafila kafin fara sallah. To sai mu tafi hadithinmu na biyu. An Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: salatu rajuli fi jama'atin tudha'afu ala salatihi fi baitihi wa fi suqihi 25 dhi'fa.
Nan aka ce sallar da mutum zai yi a cikin jam'i tana ninka lada a wajen, tana ninkuwa a wajen lada akan sallar da zai yi a gidansa. Wannan ya nuna ba a yin jam'i a gida, tunda aka ce ta fi wadda ya yi a gidansa. To amma a gidan ma in za a yi jam'in, to ta fi wadda mutum zai yi shi kaɗai. Amma in ga masallaci, to nan ne ya kamata a samu jam'i. Ta fi wadda ya yi fi baitihi, a gidansa, wa fi suqihi, da kasuwarsa. Kenan ko kasuwa kake, ko da supermarket kake tsaro, to da zarar lokacin sallah ya yi, kakkace mun ware wani guri a daga ɗan nan gurin, bari mu shimfiɗa tabarma ni da sauran staff mu ɗanyi. A in so samu ne, aka ce sallar ka da kai cikin jam'i ta fi sallar da kai a kasuwarka. Ma'ana, jam'in da aka yi a masallaci ya fi sallar da aka yi a kasuwa, kuma musamman sallar ta zan mutum ɗaya ya yi a bisa. Da mai tafita 25 dhi'fan, ba ma an ce ba ne lada, a wannan karan ninki aka ce. Kun ga idan muka ɗauki hadisin farko, ya ce ta fi ladar wanda ya yi shi ɗaya da lada 27. To wannan kuma sai ta ce da ninki 25. Saboda haka wancan 27 za a iya cewa ƙari ne akan asalin ladar sallah a hadisin farko, amma hadisi na biyu sai ya nuna a'a, ninki ne. Me ninki? In an baka 1,000 a sallah da kai kai ɗaya, to wanda ya yi ta a jam'i a wannan hadisi na biyu ya ninka ka sau 25. Saboda haka kai da aka ba 100,000, to shi kuma an ba shi dubu ɗari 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 har sau 25. Ma'ana yana da sama da miliyan 2.500 a kai. To kun ga da harka ce ta kuɗi, wa zai saurari 100,000 ga hanyar samun miliyan 2 da ƙari? To amma saboda ɗan adam ba ganin lada yake da ido ba, sai ka ga muna ta barin garaɓasa irin wannan, wanda buƙatan mu ga lada a numfashinmu ya fi buƙatar mu ga dukiya. Domin Allah ya ce lada za a tambaye ka da wacce ka isa lahira, ba da kuɗi ba. La nas'aluka rizqa, ba za mu tambaye ka arziki ba. To kun ga wannan yake nuna wanda ya yi imani da abin da Allah ya faɗa na tanajin nan, to insha Allahu kazar-kazar ɗin shi na ya samu sallah a jam'i ba zai zan da rauni ba. Wa zalika annahu idza tawadda'a, ya ce yadda abin zai yake faruwa shine a duk lokacin da mutum ya yo alwala. Wannan ya nuna ana sha'awan a yo alwala tun gida don ka zan cikin cikakken shiri. Wannan alwala daga gida za ta baka damar kama ruwa a natse, ta baka damar samuwar alwala a kan lokaci ba tare da guri ya ƙure ba. Muƙaddara ana ta da sallah ƙarfe 8 ta isha, to sai ka zamanto kayo alwalarka daga gida, kila kirdado wadda za ka yi ka ce bari in taho 8 saura minti 5, ina zuwa har na yi nafila kuma a tada sallah. To ku gane galibi sharrin da shaidan yake mana, wanda ya yi alwala za ka ce bai makara ba in ya taho a haka. To amma sai shaidan ya sa maka a rai cewa kai ma da sai ka zo masallaci, sannan ka ɗauki buta ka zagaya, ka dawo, ka zamna, ka yi alwala, sannan ka shigo masallaci. To kai ma sai ya zamanto tare za ku taho. Shi fa yana da alwala, Kaga idan za a ce da zuwa a tada sallah shi ne ke da tabbacin samu. Kuma a Muwatta Malik aka ce ko amin ka rasa a sallah kayi babba asara. Menene amin? A ce har an kai Fatiha ba da kai ba, farkon sallah kenan. Ko da za ka samu rukuwa ce eh ka samu raka'as, amma ka yi rashi babba, domin wanda amin ɗin shi ta dace da amin ta mala'iku, hadithi ya ce an gafarta masa. To kaga kai baka samu wannan garaɓasa ba. To sai ya ce wa zalika annahu idza tawadda'a fa ahsana alwudu'a. Yadda abun yake kasancewa shine yayin da mutum yayi alwala, ya kyautata alwala. Kun ga kamar wannan ya nuna sharaɗin samun wancan ladan kyautata alwala na ciki. To da dama wani in an faɗi garaɓasan da ake samu a sallar jam'i bai tunanin alwala na da gudunmuwa wajen tabbata haka. Saboda haka farko sai aka fara lissafi zai samu hakan ne da farko in yayi alwala kuma ya kyautata alwala, kaji biyu. Thumma kharaja ila masjidi, sannan bayan alwalar ya tako zuwa masallaci, ya fito ya tunkaro masallaci. To ga sharaɗin da ya fi kowanne mahimmanci a tahowa sallar jami'i: la ya illa sala, ya zamanto babu abin da ya fiddo sa daga gida sai sallah. Kun ga wannan sharaɗin ga samun lada 27 ko ga samun cikakkiyar ladan jam'i, lallai ne kada ka bar wannan sharaɗin ya tafi. A babin niyya, wanda ya bar wannan sharaɗin ba zai samu abin da wanda ya cika sharaɗin zai samu ba. Menene ake nufi da wannan sharaɗin? La ya khrujuhu illa sala, ba abin da ya fi doka daga gida sai dan sallah. Kun ga wani zai ce ni dai zan je masallaci ne dan in ga Alhaji, za mu yi mitin, ina so in gaya masa wata magana, na san yana can. To koda da cewa masallaci ne ya nufa, shi bai samu wannan ba saboda niyyarsa ba sallan bace. Ko kuma gefen masallaci ana kasa kaza, ko kuma hanyar masallaci zan biya in sai kaza. To wannan ya sha bamban da wanda ba abin da ya fiddo shi daga gida sai sallah. Tare da cewa Ƙur'ani ya gaya mana ko a aikin haji, kakka tafi zuwa aikin haji don kai kasuwanci. Amma babu laifi bayan ka gama aikin haji kai amfani da sauran damar da kake da ita ka yi kasuwanci. Shine ma'anar laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Bai zama laifi ba ku yi amfani da taron duniya da ya taru a Makka ku nemi falalar Ubangiji. Wannan falala malamai suka fassara ta da cewa ku nemi abinci. Dukiya falala ce ta Ubangiji, kuɗi falala ne na Ubangiji a wannan ma'ana. To kaga aka ce wanda ya tafi aikin haji ba zai zamanto abin da ya fidda shi ba wani abu ne sai aikin haji. Amma bayan ya kammala aikin haji, to babu laifi ya kasuwanci. To haka kai ma da za ka fito daga gida da sunan masallaci, kaka fito don hajiya ta ce a sawo biredi da za a karya da safe, sai ya zan ka fito niyyar ka kenan, amma kuma ka sa ma ranka bari sai kuma ka biya a yi sallah. Kaga ba sallar ta fiddo ka ba, to ba za ka samu wannan ba. Amma ranka sallar ce farko, to ba laifi ba ne bayan an yi sallan kuma ka yi da abin da za ka yi. Amma dai ya zanto niyyar fitarka farko a zuciyarka sallar ta fiddo ka. To idan har sallah ce ta fiddo ka, lam yakhtu khatwa illa rufi'at lahu biha daraja. Tun daga gida, tun daga ƙofa da katako, ba za ka ɗora ƙafarka ba face lissafe yake ana calculation maka. Duk tako Za a rubuta maka lada. Wa huttat anhu biha khati'a, kuma za a kankare maka zunubi duk tako ɗaya tun daga gida. Shi yasa a baya muka yi akan mahimmancin takowa ba hawowa ba, in dai da yadda za a tako a ƙasa. Kuma a zamanance ma sai aka ce malaman kiwon lafiya sun ce in dai ka wuce 40, to ka rage hawa ka yawaita tako. Don haka ya zan ɗaya ne daga cikin abin da kake cin ribarsa na motsa jiki, ka rinka tafiyar ƙasa. To kuma babu kamar tafiya wadda take kana da manufa da inda zaka. To saboda haka aka ce dukkan takon ka ƙirgagge ne, kowane tako ɗaya za a rubuta maka darajar lada kuma a kankare maka tarin zunubi. A baya mun yi irin zunuban da ake kankarewa banda haƙoƙin bayan Allah, banda kaba'ir. Fa'iza salla lam tazalil mala'ikatu tusalli alaihi ma dama fi musalla. Sannan sai mahimmancin zama bayan sallame sallah. Hadithin ya ce idan mutum ya riga ya sallaci sallar da ita ta kawo shi, to kuma yanzu mala'iku ba za su gushe ba suna masa salati matuƙar yana a masallacin. Suna masa salati, ka iya fassara shi suna roƙa masa gafara, domin hadithin da ya gabata suna cewa Allahumma gafir lahu, Allahumma arhamhu, Allah ka masa gafara, Allah ka masa rahama. Kuma mun san mala'iku ba sa addu'ar da ba karɓaɓɓiya ba. Kenan inda zan kiyaye wannan, to kullum zan sha rubdugu na du'a'in mala'iku a in na sallama sallah. Saboda haka ba kamar yadda muke jin tsunkuli ba daga shaiɗananci ko shaiɗan da an sallama sallah har ba ka son wani ya riga ka wajen hita masallaci, to ka ji ka yi asaran addu'o'in mala'iku, gwargwadon daɗewarka gwargwadon yawan addu'ar da suka maka. Saboda haka idan mutum ya san romo daga raɓasar da ke cikin wannan, ai ba zai fita daga masallaci ba sai kowa ya fita, kai hamma sai an fara rufe ƙofofi sannan ne shi zai ce ya fita, saboda darajan da falalan da yalwar abin da zai samu. Saboda haka wannan ma yana nuna maka lazimtar wurin da kai sallah, ko da kuwa za ka iya yiwuwa ka canza wuri. Ma'ana ka yi sallah sahun gaba kun ɗan matse, ana sallah mai sallah sai ka ɗan gizganya ka jingina da wata fila, wannan ba zai hana ka samu wannan cewa matuƙar kana a inda ka yi sallah. Amma abin da babu ma wani saɓani a kai, a ce nan ɗin da ka sallame ko rabuwa da gun ba kai ba. Amma magana ta zo a fassarar cewa ko da ka bar gurin, in dai kana cikin masallacin baka fita waje ba, ko da ka bar gurin in dai kana masallacin baka ɗauko wata hira ba, ko da ka bar wurin in dai kana masallacin baka karya alwalarka ba, to har yanzu mala'iku suna nan suna maka ruwan addu'o'i. Shi yasa za ku ga magabatanmu wani gaba ɗaya ma ba inda ka san shi sai a masallaci. Masallaci ya zamanto rayuwarka kakaf ka shahara da masallaci, domin mahimmancin masallaci ya sanya wuri ne da za ka iya rura imanin ka, ka raine shi, ka ɗaga shi ya samu daraja ta ƙololuwa. Saboda duk wanda ya zo masallaci ana sa ran abin da zai yi abu ne na ƙaruwar imani. To sai hadithi ya ci gaba da cewa Fa idza salla lam tazal al mala'ikatu tusalli alaihi ma dama fi masallahu ma lam yahdith. Idan mutum ya gama sallah, mala'iku na nan sun rufa suna ta masa addu'a, sun duƙufa mashi addu'a, matuƙar yana a inda ya yi sallah, kuma matuƙar bai yi wata hira ba, ko kuma za a iya cewa ya hadith, bai yi hadafi ba. Duka biyu za ta iya ɗaukar ma'ana. Matuƙar bai ƙirƙiri wani hirar daban ba wacce ta shafi hirar duniya, matuƙar bai yi hadafi ba wanda ke fassara alwalar shi ta kare. Taƙulu, abinda mala'ikun suke faɗa, kila wani ya tambaya, to menene salatin mala'iku da za su yi ma mai sallah wanda ya zamna? To fassaran gata nan, can mujmal ne, ga mubayyan. Ma'ana suna cewa Allahumma salli alai, Allahumma arhamhu, Allah ka masa salati. Ka jiba fa, Allah ke ma annabi salati har ya hakaito a ƙur'ani, to mala'iku za su roƙi Allah ya maka salati. Sannan Allahumma arhamhu, Allah ka masa rahama. Kuma mala'iku ba sa saɓon Allah, duk addu'ar su karɓaɓɓiya ce. Da ma za ka iya dabara, to da kawai za ka dinga ayyukan da mala'iku za su dinga maka addu'a, ya ma fi kai ka makanka. Saboda kai kakan saba ma Allah, kakan ci abin da ba halas ba, kuma wannan na hana karɓa addu'a. Su kuwa Allah ya tabbatar mana da Alƙur'ani cewa la ya asuna Allah, mala'iku ba sa saɓan Allah, bare cin halas ko ai bare cin haram. Su ba maza ba ne, ba mata ba ne, ba su ci ba su sha. Saboda haka suna da wannan garanti addu'ar su karɓaɓɓiya ce. To kaji kayi abin da waɗannan bayi masu karamci za su duƙufa yi maka addu'a. Wala ya zalu ahadukum fi salatin man tazara salata. Sannan wata falalan mai girma, wannan hadisi ya tufke a nan, ruwayan Bukhari da Muslim ne. Abinda falalan ta rufe da shi cewa ɗayanku a sallah yake matuƙar jiran sallah yake. A tsawon jiran ka da sallah, to sallah kake yi a shari'ance. A wannan hadisin, ko awa nawa za ka yi kana jiran sallah, to sallah kake. Kun ga wannan yana ƙara ƙarfafa gwiwa cewa a rinƙa haƙuri a jiran sallah, saboda shaiɗan ya san aiki ne mai gwaɓin lada, shi yasa sai ya zo ya tunka tsunkulunku, ya nuna wayya za a yi ku ta jira haka nan kamar baku da wani daraja. Har ma ka ji mutum yana cewa, wai kun ɗauka mu ba mu da aikin yi ne, ba mu da abin yi ne? Ma'ana me ya fassara zaman da yake rashin aikin yi? Alhali ka ji a kakab zaman da za ka yi na duniya babu mai darajar wannan, don cikin sallah kake, matuƙar jiran sallah kake. Kuma jiran sallan nan ba a yi masa ƙayyadi ba. Muka rubuta a allo cewa za a kira misali isha'i 7:45, za a tada 7:55. To wani ɗauka yake yi cewa minti 1 in an ƙara a minti 10 nan, to an fa shiga haƙƙinsu, an kuma saɓa alƙawari. Kuma wannan rashin sanin mahimmancin lokaci ne. Kuma mutum fa ya gane muna da commitment daban-daban. Kuma wallahi kila zuwa zai yi ya buɗe talabishin, kila zuwa zai yi ya kalli Premier League, amma nan nunawa yake dan me za a takura. Kuma ku gane yan uwa, wani lokaci ɗaukar hayaniya ka zo da ita masallaci, haɗarin shi ya wuce yadda kake tsammani. Saboda masallaci wani wuri ne wanda ake tsammanin a ji abin da zai zamanto gaba ɗayan shi maslaha ce ta addini, kuma mahanga ce ta neman aljanna.
Ka jawo ma a yi kace na ce a masallaci, shi kanshi abu ne mai haɗari. Ka daure, in ma wani zai magana, wani can yayi, ba dan baka da baki ba, kuma ba dan kai baka isa ba, ka isa, amma kada a rubuta maka wannan. Ka ji cewa malam ya hadith, da zaran ka buɗe baki kai wani lafazi, shikenan mala'iku yanzu sun yi wurgi da kai, za su daina rubuta wannan lada ta jira da kake samu. Dan me? Domin ka yi magana kai, sai a rubuta ma wanda shi bai magana ba. Wannan in an fassara hadath da sunan surutu. In kawai an fassara shi da cewa matuƙar sallah hadathi, fassara shi kamar matuƙar alwala ba ta kare ba, to sai a ce nan da sauƙi-sauƙi. Saboda haka sai mu kalli wannan da kyau, mu gane cewa gwaɓi da daraja da yawan ladar da ake samu shi ya sanya za ka ji babu abin da ke ɓata rai irin jiran sallah, saboda ba shaiɗan ba zai ƙyale ba ka samu wannan lada. Za ka ji ka takura, ka ƙuntata, numfashi na neman ya tsaya, kana jin ka a cikin wani yanayi kamar me ɗan wannan mintuna gaba ɗaya ranka ya ɓaci, hankali ya tashi, saboda wannan garaɓasar da shaiɗan ya hango yake son kada ka ci gaba da samunta. So don haka ne gaskiya ne bai kamata ba a sa lokaci a saba, amma in hakan ya faru, kai kada ka ɗauki abun kamar wani yaƙi tsakanin arna da musulmi. Nan ne za ka tada jijiyar wuya, nan ne za ka yi jan ido, nan ne za ka murza gashin baki, nan ne za ka zaro idanu, nan ne za ka ɗaga murya a gane ranka ya ɓaci. Duk ba haka take ba abu. Ina fata mun gane. Saboda haka wannan hadithi ya tattaro falaloli masu yawa. Falala ta farko, ninkuwar sallar jam'i a kan sallar mutum ɗaya a kasuwar shi ko a gidansa da ninki 25. Na biyu, sallah a gida, kamar yadda nan aka ambata, ya halatta a yi sallah a gida, amma babu ladar jam'i sai ka zo masallaci. Kuma wanda ya zo masallaci ko bai samu jam'in farko ba, a na biyun ma ya fi ka da ninki 25. Kamar yadda sallah a kasuwa ta yi da sunanta na sallah, shi yasa ma nan aka ce ta fi sallar ka a kasuwa. Kenan ita sallar a kasuwa ita ma ta yi, amma wadda kai a masallaci a jama'a ta fi da ninki 25. Kuma nan ninki aka ce, ba lada ba. Kun ga hadisin farko lada ya ce, to amma wannan hadisin ninki ya ce. Kenan in ka samu lada 100 a sallarka ta gida, to nan kana da lada 100 sau 25, ninkin kenan. Ko me ka samu a gida, to in ka zo nan ka samu jam'i, za a ninka ma kamar shi so 25. Sannan kyautata alwala na daga samun jam'i. Shi ya sanya hadithin ya fara da cewa wanda ya yi alwala kuma ya kyautata alwalar. Saboda haka kada mu ɗauka kawai batun ladan nan za ta samu ko da baka kiyaye wannan sharuɗa da aka gindaya ba. Da za ka yi sallah a jam'i amma ba alwala, za ka samu ladan? Da za ka yi alwalar amma ba ta yi ba, baka kyautata ta ba, shi ma ba zai yiwu ba. Saboda haka wannan shuruɗin da aka shimfiɗa duka suna nuna mahimmancinsu. Sannan kada ya zan akwai abin da ya fiddo ka daga gida sai sallar, dan sallar ka fito. Na nanata mana mahimmancin jaddada me ya fiddo ni daga gida. Wato da dama mukan yi aikin alkhairi ba tare da niyyar neman lada ba. Wannan kuma ya bayyana ƙarara kuskure ne. Duk aikin alkhairin da kai, ka sama zuciyarka kwaɗayin lada ya sa ka yi shi. Mun riƙe wannan?
Muƙaddara cefane na gida. Mun yi a nan a wannan littafin Riyadu Salihina cewa hatta abin da za ka yi sababin shigar shi a bakin iyalinka na abinci, matuƙar kana da kwaɗayin lada, face za a baka ladan kamar ka yi sadaka ne da shi. Kaga aka sa matuƙar kana da kwaɗayin lada, matuƙar ka yi shi ihtisaba. Saboda haka wanda yake ganin shi wahalar banza yake yi, baya kwaɗayin komai a zuciyar shi, kawai dai ya aje wasu sun ɗora shi a matsayin wani masinjan gida, sai ya je ya kawo, a ce ya ƙare, ya koma ya ƙaro. To shikenan hakan abin yake, ba zai samu abin da waɗanda ke kwaɗayin lada ke samu ba. Shi yasa kakka fito gida sai dan sallah, kakka fito gida sai dan sallah. Wannan muhimmi ne. Na lalata mana zai yiwu ka fito domin ka zamanto masallaci ne meeting points, a nan za ka ga wani ku ƙulla wata hulɗa. Zai yiwu ka fito gida domin daga nan za ka sai wani kayan cefane. Zai yiwu ka fito gida domin daga nan ne za ku yi meeting. To duk wannan ka aje su waje ɗaya, su zamanto su daga baya ne, amma a asali me ya fi doka, main dalili, reason na fitowarka shine sallah. To wannan shine zai sa ka samu ladar dittako, rubuta lada da kankara zunubi. To ya lokaci? Da minti 9. Na'am, ya ma wuce ba? To sai mu dakata a nan. Abinda muka ji, Allah ya ba mu lada, kure Allah ya fi mana. Insha Allah za mu tashi hadisi na 1066 a kan wannan mas'ala da muke a kanta na babin falalar sallah a jam'i da kuma kaurin hushi da shari'a ta yi ga wanda yake wasa da jam'i. Na gaya mana a mazhabobi, Malikiya ce ta ce yin sallah a jam'i sunna ne mai ƙarfi, amma muhaƙiƙuna da ahlul hadith da ma mazhabobi kamar Hanabila duk sun tafi akan wajibi ne sallah a jam'i. Ko ka yi sallar ka a gida, sallah ta yi, amma ka saba ma Allah, saboda haka ka yi asarar lada kuma ka yi zunubi. Shi yasa alaihi salam ya ce kaɗan ya rage in sa a tada sallah in je gidaddajin wanda ba su zuwa jam'i in banka ma gidajen su wuta, duk da su su ƙone. Ya ce sai dai dan akwai yara ƙanana a gidajen, akwai mata da sallar jam'i ba farilla ba ce a kansu. So duk wannan yana ƙara nuna wajabcin duk yadda za ka yi, ka yi cuku-cukun da za ka yi, ka ga salloli biyar ba ka yin su a ko'ina sai a masallaci a cikin jam'i. Wannan yana daga cikin alamomi na imani. Innama ya'muru masajidallahi man amana billah. Wanda ke raya masallatayyan Allah su ne muminai. Allah ya datar da mu. Akwai tambaya ko mai du'ai?
Malam, tambayan da yi masu sallah kamar su kaɗai sai ga mutum mai ci babban mutum ne haka, sai ga ya je ya sallah shi kaɗai.
Ku yi haƙuri, duk girman ka baka kai girman sahabbai ba. Sai na Abubakar, in kasuwanci ne da manyan ofis da ofis da ke gare ka, wala yana gaba da kai. Kun ga mu kiyaye duniyan nan, wallahi akwai da dama za ku ga tana gaya ma wasu ƙarya, wai da ka zama darakta shikenan yanzu ka fi ƙarfin sallah a jam'i, masallaci ma nesa nesa da kake da shi cikin estate nan, amma wai akwai insecurity, saboda haka ba ka natsu ba da kowa. Wannan rashin hangen nesa ne. Radda ka mutu, insecurity nan duk karewa zai, haka za a yamutsa ka kai bayan gari. Saboda haka rashin sallah a jam'i babu uzuri don kana babba, musamman wanda za ka ga ya tare gida yake sallar shi, sai ya ce ai shi daga shi sai hajiya, ba ruwan shi abin shi. A'a, ba hujja ba ne wannan dan kana babba. Ko ka kai ina ka kai, in dai aljanna kake nema, to ba za ka ban matalaka aljanna ba. Shi yasa aka ce za ka ga ranar ƙiyama Sai talakawa sun shiga aljanna, manya na nan shekara 50 tsakani. In ma fa za su shiga, in ma fa za su shiga, yan uwa. Saboda su kawai girman za ka ga ya biye haka kyala wani aiki. Ai ko a masallacin ka zo kana babba, kakka yadda wani ya wuce ka. Amma masallacin a rinka rigen geto da kai a sahun gaba, a rinka ƙoƙari da kai a wajejen yawan nafila, a rinka ƙoƙari da kai akan duk alkhairin da ake yi. Wannan shine girma. Kun ga Qur'ani bai taɓa cewa ranka yake kallo ba. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku a wurin Allah ba batu ba ne na ɗinki mai tsada ko mota mai tsada ko girman ofis. A'a, wanda ya fi yawaita biyayya ga Allah shine akram a wurin Allah. Saboda haka, kamar yadda mai tambaya ke cewa irin manya da ke sallolinsu a gida, ba ka iya cewa ka san uzurinsu, kuma ka iya yiwuwa ka ce eh, ko ba su da sallah ko suna maka ba daidai ba. A'a, amma dai a karantarwa ta gaskiya, ma'aiki alaihi salam shine ya fi kowa girman ofis, amma aka ce sam ba a gan shi yana sallar farilla a gida ba kakaf. In kaga yana sallah a gida, na fila ce, amma duk sallolin shi na farilla a masallaci yake yin su. To kaga wannan hadisin da muka kare yanzu ya nuna sallah a gida ta yi, ba wai ba ta yi ba. Amma abin wai fa wannan ladan kaɗan da ake yanzu nan kwata-kwata ba a ce ma ga abin da ya samu ba a karatun da muka yi. Cewa dai aka yi wanda ya yi a jam'i ya fi shi da ninki 25. Kuma kun ga yadda muke, duk wanda ya ji wurin da zai fi samun gwaggwaban abu, za ku ga ya dage. To amma me ya jawo game da abin da ya shafi harkar lahira muke baya-baya? Ƙur'ani ya sha misali, yake cewa galibinku ba ku yadda da lahiran ba, amma ba kwa faɗi ne da baki. Shi yasa akwai wanda za ka ce ma za a samu lada kaza a lahira, sai ce to ya je ya gano? Kaga ya yadda kenan. Ko ka ji mutum na cewa yau ai kwai a baka ya fi kaza a akurki, lahirar da gaibu ce. Ma'anan kwai a baka faɗan abin da zai samu a duniya, ma'anan kaza a akurki shine abin da ake faɗin zai samu a lahira. Saboda haka wai ga tabbas wa zai tsaya lalube a duhu. To duk wannan yana daga cikin dalilin mafi haɗarin al'amarin bawa ya zan bai yadda da ƙiyama ba. In kam ya yadda da ƙiyama, to abin da ka dafa da hannunka ma bai kai tabbas ba akan wanda Allah ya aje ma a lahira. Saboda haka mu dage mu yi aikin da za a tara mana ladan lahira kamar ga mu can a can, kuma an tafin ko da baka tafin ba, ka ga wanda ya tafin kuma baka je ya dawo ba. Ko a majalisar nan, a nan nan nan, mutum nawa da muke tare da su? To dukkan mu fa haka za a dinga tsinci ɗaiɗai har a kai ga in ka zo majalisin sai ka ga waɗanda duk ka sani shekara 50 nan baya babu ko ɗaya. Tun ana tafiya ɗaiɗai har sai ka ga yanzu wani zubin ne, wasu ne daban ba ku ba, wasu ne daban ba mu ba. Allah ya samu cika da imani. Saboda haka dai duk girma ba a zamnawa gida a daina zuwa jam'i. Wanda duk shaidan ya ma wannan huɗuban, to ya illanta shi. Babu girman da zai, duk girman da zai sa ka daina aikin Allah, to wannan girman kada Allah ya kawo shi. Shikenan. To alhamdulillah, sai mu du'a'i. Abinda muka daidai Allah ya ba mu lada, kure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.